Gaba da ragargazan Isra'ila da Iran ke yi, wannan a daren 6 zuwa 7 ga wata ne kenan na yau, wanda ƙasar Iran ta ba da sanarwar ragargazan hukumar kula da sadarwa na ƙasar Isra'ila, kamar Communication Commission kenan, wanda ita ne take haɗa sadarwa na wayoyin tarho. Yanzu Isra'ila sai dai ta yi diverting wasu ɓangarori na calls ɗin da za a yi a ƙasan da batu na sadarwa. Na biyu, Iran ta ba da sanarwar ragargazan yankunan Falasɗinawa da aka ƙwace a hannunsu, aka gina gidajen Yahudawa, aka kore su. Kuma Iran ɗin ta ba da sanarwar tashi, ta ce duk waɗanda suke yankunan nan su tashi, saboda za ta farmaki wurin. Wurin asali na Falasɗin ne, ba na Isra'ila ba ne. Sannan na uku, ita ƙasar Iran ɗin ta ba da sanarwar kai hari a wata hukuma da ke kula da batu na tattara haraji na ƙasar Isra'ila, wanda dama ana zargin wannan hukuman da hana kuɗaɗe mallakin Falasɗinu da ƙwacewa da ci musu mutunci da wulaƙanci da sauransu. To, an ragargaza headquarter hukuman gaba ɗaya. Sannan da wurare a birnin Tel Aviv masu mahimmancin gaske da Isra'ila ta ragargaza. Yau akwai ƙarishen ofis na biyu na kamfanin Microsoft. Iran ɗin ta ce tana taimaka ma Isra'ila da batun kimiyya da fasaha, ta ragargaza wurin shi ma. Ku zo ku ga yadda Tel Aviv ke ci da wuta. Masana suna tsoron cewa Tel Aviv zai koma Gaza. Gashi nan kuna gani yadda wuraren yake. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai sauƙi, data mai arha, data mai ƙarko kuma mai daɗin amfani. Na gode. Ka ce ka samu nasara a yaƙin nan, ka gudu ka kwashe sojojin Amurka su bar yankin Gabas Tsakiya, ka dawo da su Amurka a sake sabon shiri, in ji tsohon sakataren harkokin wajen Amurka, wato Antony Blinken, yake gaya mu shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wato Antony Blinken shine tsohon sakataren harkokin wajen Amurka a gwamnatin shugaba Joe Biden. Shi ya bar mulki, yanzu Marco Rubio ya karɓa. Antony Blinken, a wani fira da aka yi da shi a NBC, gidan talabijin na NBC, ya ce ƙasar Amurka ta ji kunya, Trump ya ja mu Amurka wulaƙanci da tozarta a idon duniya. Antony Blinken ya ce tun suna gwamnati, kafin ma su zo gwamnati, tun suna makaranta na sakandare suke jin labari irin yadda wasu shugabannin Isra'ila har zuwa Netanyahu suke ta rura wuta dole a kai ma Iran irin wannan harin a gwabza yaƙi. Su an gaya musu cewa farmakan Iran a haka ba zai yiwu ba, saboda Iran ta riga ta samu ilimi na kimiyya da fasaha, kuma duk ƙasar da ke da ilimi na kimiyya da fasaha mai ƙarfi irin na Iran, ka ce za ka kwantar da ita ko ka ƙwace ta ko ka rushe ta, abu ne mai matuƙar wahala. Antony Blinken ya ce sun ta bin Iran a hankali har su samu abin da suke so su tankwara ta, amma Trump saboda ganganci da shirme da hauka da rashin ma tunani da ba a bashi shawara, bai ma san me gwamnati ba, kawai ya zo ya afka yaƙi, daga ƙarshe ya sa Amurka jin kunya. Antony Blinken ya ce Amurkan kuma tana fita daga yaƙin, Iran za ta ce ta samu nasara, kuma ba wata ƙasa da ta isa ta ƙara raina Iran a duniya, kuma ba ƙasar da ta isa ta ƙara kai ma Iran hari a duniya. Kun ga wani albin al'amari, haka muke so. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai ƙarko, mai arha, data mai daɗin amfani. Daman na faɗi haka. Ma'aikatan shari'a na Amurka ta fallasa faifan bidiyo da hotuna na shugaban Amurka Donald Trump yana neman ƙananan yara zai yi amfani da su ta baya. Wato ma'aikatan harkokin shari'a ta Amurka, a cikin badakala da dambarwan nan da ake na Jeffrey Epstein, ta fitar da wa'innan faifan bidiyo a yanayi na rashin jin daɗi. Shi kanshi shugaban hukumar bai da yanda zai yi, saboda doka ne ta tilasta shi. An a Afirka ne haka ba zai yiwu ba. Kuma gashi ana zargin cewa yana daga cikin ƙoƙarin da Trump yake yi na rufe barnan Epstein ɗin nan na fallasan tsiraici da lalata da ƙananan yara, yasa ya nace ya riƙe wuta akan yaƙi da ƙasar Iran ɗin nan. To, al'amarin fa ya ƙi rufuwa fa, shine gaskiyar magana. Sannan kuma masu kutse a na yanar gizo na ƙasar Iran sun ƙara watsa bidiyoyin nan a sassa da dama na yanar gizo na duniya.
Wanda ya ƙara fallasa al'amarin. Ga wasu hotunan nan daga ciki. Gaskiya bidiyon ni ba daɗin kallo, gaskiya ba zan sa ba, saboda har su lokacin da aka rufe ma yaran ido, aka zo ana parading ɗinsu, ana wucewa da su, ya zaɓi wanda yake so. Kuma yana daga cikin irin lalata da tsiya da ake yi, ake zargin manya a ƙasashen duniya da shi don samun mulki da ɗaukaka. To Trump dai har ya zama shugaban Amurka. To amma al'amarin bai yi kyau ba, wanda bisa dukkan alamu wannan al'amarin in bai yi hankali ba sai ya kai shi gidan yari bayan ya gama mulki a Amurka, tun da yanzu yana da rigar kariya ta immunity. Wani shawara za ku ba ma harkokin shari'a na Amurka? Wani shawara za ku ba ma shugaba Trump? Ma haɗa comment section. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai ƙarko.